Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
Tarauni.
To ga ka a wajen 'yan sanda. Gaskiya za ka gaya mana me kai aka kamo ka?
Ƙwacen waya muka yi.
Ƙwace ko fashi?
Fashi.
To ya kuka yi?
Wuƙa muka zare, muka ga wata a hanya, muka tare ta, muka buga mata wuƙa, muka karɓi wayarta.
Nafisa Abdullahi ta yi gaskiya kan matsalar satar waya a Kano. Wallahi zan iya auren Rahama Sadau, cewar Maitano. Satar waya a Kano. Kowa yana kukan satar waya ta zama masifa da annoba a garin Kano, domin kuwa ba iya satar waya ba ne matsalar. Babban matsalar ita ce a sace maka waya sannan a raba ka da rayuwarka. Wannan ɓarayin wayar suna yi ne mafi akasari saboda kuɗin da ke cikin akawun ɗin banki na mutum, domin akwai masu siyan SIM card na wayar da aka sata. Wasu kuma suna yi domin ita kanta wayar su sayar da ita. Masu satar waya sun kasance yara ne waɗanda shekarunsu bai wuce daga 14 zuwa 28 ba. Duk da ba research na yi ba, amma daga yadda 'yan sanda suke holansu yana nuna yadda shekarun wannan yaran suke. Ni da kai kullum abun yana damunmu, amma mun kasa yin wani yunƙuri domin shawo kan wannan matsala. Daga ɓangaren mahukunta su ma sun kasa ɗaukar wani babban mataki wanda zai ba wa al'ummarsu nutsuwa ko kwanciyar hankali. Hasali ma abun yana neman komawa siyasa. Wannan yana zargin kamar gwamnati ce take da 'yan daba da suke wannan ai. Mu sani cewa ko da kuwa wannan yaran yaran gwamnati ne, ya kamata mu ma al'umma mu yi namu shirin domin nuna musu ba ma son wannan ta'asar wacce ta zama annoba ga al'umma. A iya sani na babu wata unguwa a Kano da babu masu ƙwacen wayar. Amma wane mataki muka ɗauka a unguwoyinmu domin tunkarar wannan masifa? Ya kamata mu farka al'umma, babu wanda ya tsira fa, domin wannan yaran mafi akasari suna yin wannan ɗanyen aiki ne a lokacin da suka yi shaye-shaye, hankalinsu ya bar jikinsu. Ina amfani da wannan damar domin na tunatar mu cewa wannan ba iya haƙƙin gwamnati ba ne kawai, domin kuwa ita harkar tsaro ta kowa da kowa ce. Lalle wannan abu ya tabbatar da matsala, sannan kuma ya haifar da wata gagarumar matsala a jihohinmu na Arewa, inda suka especially wato musamman ma Northwest, Kano, Kaduna, Katsina, Jigawa da Zamfara, wanda a nan ne ake wannan mummunan ta'asa. Wannan babban matsala ne ya jawo har wanda wani ɗan Kannywood wanda ake kiransa da Nasiru Salisu Zango ya yi martani akan wannan lamari, inda ya nuna ɓacin ransa game da wannan abu. Inda ya ce, satar waya babban abin takaici ne yadda 'yan fashin waya ke ci gaba da kashe mana 'yan uwa, mu kuma muna gani babu abin da muke sai tattaunawa da yin Allah wadai, su kuma ko a jikinsu sun ci gaba da operation ba abin da ya shafe su. Ni a fahimta ta matsalar ɓarayin waya ba matsalar yau ba ce, domin turan gini turan zane. Mun ga gaskiya zahiri, amma son zuciya ya sa mun ajiye magana a gida mun shiga neman sa a daji. Ko muna so ko ba ma so, yawaitar 'yan fashin waya yana da alaƙa da matsalar nan da ba ma son ji, wato haihuwa barkatai babu tsari. Baka da 10,000 amma ƙoƙarin ƙara aure kake. Idan an maka magana sai ka ce bakin da Allah ya tsaga. Mutane sun tara 'ya'ya birjik amma ba su damu da yadda za su ci abinci ba. Ka fita gida da asuba baka dawo ba sai bayan yaranka sun yi bacci. Ka auri waccan ka sake ta, 'ya'ya ta tafi ba ka damu da yadda suke rayuwa ba. Babu tarbiyya, babu mai cewa ku bari. Idan ka je kotunan musulunci a Kano, a cike suke da shari'ar mata da aka sake su da 'ya'ya suna neman iyayen mazan su kawo abin da za a ciyar da yaran. Wallahi na sha ganin iyayen da za a saka wa naira 5,000 kuɗin ciyar da 'ya'ya biyu amma ba sa iya biya. Amma irin waɗannan ne da zarar sun samu wata 50,000 sai ka ji su suna neman aure. To ta yaya kuke zaton za a zauna lafiya? Mu koma tushe kawai, mu fara ɗauko maganin matsalar da gaske, ba kwanyami marar amfani ba.
Wallahi wallahi ko kullum za ku kashe ɓarayin waya 10, idan ba a magance matsalar aure da haihuwa barkatai ba, ba za a iya shawo kan matsalar ba. Allah ya ganar da mu ya ba mu ikon ganewa. Wannan martanin Nasiru Zango kenan, inda ya nuna ɓacin ransa game da wannan abu. To lalle wannan abu da Nasiru Zango ya faɗa yanzu daidai yake da shekara ɗaya kenan cur da Nafisa Abdullahi, wannan jarumar Kannywood, ta yi magana a kan irin wannan matsala da take faruwa a Arewa. Inda gashi nan kamar yadda kuke gani, ranar 17 ga watan Afrilu 2022, Legit Hausa sun ɗora cewa jaruma Nafisa Abdullahi ta nuna ɓacin ranta yadda wasu iyaye ke zubar da ƙananan yara a titi da sunan tura su almajiranci. 'Yar wasar ta shawarci iyaye da su daina haihuwar 'ya'ya da yawa idan sun san ba su da hankali kuma ba su da halin kula da su. Nafisa ta kuma bayyana cewa sai Allah ya saka wa waɗannan yara. Inda suka yi caption, wato suka yi title ɗin wannan labari da cewa Nafisa Abdullahi, ku daina haihuwar yaran da ba za ku iya kula da su ba. To lalle Nafisa Abdullahi, maganar ki ta zama gaskiya, domin yanzu haka an fara ganin illar rashin yin wannan magana da kika yi da kuma illar rashin amfani da ita lokacin da kika gaya wa gwamnati da sauran mutane, kowa ya dinga zagin ki. Amma gashi nan daga ƙarshe gaskiya ta yi halinta, kowa ya zo ya gane gaskiyar abin da kika faɗa. Yanzu da tashar manyan labarai za su kawo muku wasu manya-manyan ɓarayin waya da suka sace, sannan kuma manyan ɓarayin waya da aka kamo, 'yan sandan Kano suka kwamuso su, inda ake musu tambayoyi, kowa da irin laifin da ya aikata. Wallahi wani in ka ji abun da ya yi sai ka yi kuka, domin ko abun babu kyan gani. Ga bidiyon nan sai ku gane wa idonku, sannan za mu dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ƙwararru ne wajen in an yi fashin wayan mutane su yi amfani da wayar kuma su yi musu sata ta akawun ɗinsu. Wannan kama waɗannan ba ƙaramin nasara ba ne, wanda zan ɗauko wasu daga ciki ku ji abin da suke aikata. Kai taso, wannan shine mun kamo shi bayan ya samu 'yan mata ya yi musu rauni ɗaya daga nan, ya musu rauni sannan kuma ya musu fashi da makami. A kai ma taso, kai ma direba da ya sau taso, kai ɓarawon nan da yake siyan kaya taso, kai ma ɗan gajere, ku hau layi gaba ɗaya, duka za mu tambaye ku. A dawo da farko, kai ma je ka cika kawo layi, matso kusa daga kanka mana. Menene sunanka?
Sunana Walid.
Na?
Walid.
Walidwa?
Abdullahi.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
Tarauni.
To ga ka a wajen 'yan sanda, gaskiya za ka gaya mana me kai aka kamo ka?
Ƙwacen waya muka yi.
Ƙwace ko fashi?
Fashi.
To ya kuka yi?
Wuƙa muka zare, muka ga wata a hanya, muka tare ta, muka buga mata wuƙa, muka karɓi wayarta.
A ina kuka buga mata wuƙar?
A hannun.
Wace irin waya ce?
Samsung ce.
Ya aka yi da ita?
Sai da ita aka yi.
To a ina aka yi abin?
A nan wajen Ɗorayi ne.
Bayan ita fa?
Sai wata a nan kusa da layin su nan baya, mun dawo mun fito daga layin nasu za mu tafi, sai muka haɗu da wata, su biyu ne da muka karɓo waya.
Ya aka yi da wayoyin?
Siyarwa muka yi.
To da me kuke amfani abin hawa wajen yin aikata wannan aika aika?
Babur.
Eh?
Babur.
Babur. Kun kai shekara nawa kuna yi?
Gaskiya ba mu shekara ba, don wannan shine karo na biyu da muka yi.
Yi min magana da ƙarfi. Kai kuma sunanka?
Sunana Aliyu Umar.
Kalli kyamarar.
Aliyu Umar.
Shekaru?
18.
Unguwa?
Jakara.
A ina kake da zama kace?
Tudun Nufawa, Jakara.
To me kai aka kamo ka?
Ƙwacen waya a babur.
Da me kuke amfani?
A babur muke amfani.
Da wani makami kuke amfani?
Ɗan buda.
Ina yake?
Gashi nan.
Shi ne wannan? To kun kai shekara nawa kuna yi?
Wannan shine gaskiya karo na uku.
Gaskiya fa za ka faɗa.
Shine karo na uku.
Ina da ina kuke tarewa?
Mu 'yan rake muke tsayawa.
Na?
'Yan rake.
Da me da kake sha?
Duba abin da nake sha.
Mu je na gaba. Suna?
Sunana Nasiru Ibrahim.
Shekaru?
Shekara ta 20.
Unguwa?
Sharaɗa.
To ba mu labari, kai wace rawa kake takawa?
Ni har ga Allah ina kawo adai sau, muna fita muna ƙwacen waya.
Fashi ko ƙwace?
Ƙwacen waya.
A ina da ina kuke yi?
Daga Zoo Road zuwa Haji Camp.
Waye mai adai sau?
Ni ne mai adai sau.
To me ake baka an yi?
Suna bani 10,000.
To sai wannan gajeren da kuke gani su ne masu siyan kaya. Sunanka?
Ahmad.
Shekaru?
Suleiman, 20.
Unguwa?
Sharaɗa.
To me kai aka kamo ka?
Na sai wayan sata ne.
Na?
Na sai wayan sata.
A wajen wa?
A wajen wani mai suna Sale.
Ka sai sun kai guda nawa?
Guda uku.
To ya kai kake yi? Na? Eh, ka kai shekara nawa kana sai irin wannan kayan?
Ɗaya.
Na?
Shekara ɗaya.
Ka san na sata ne?
Na sani.
Kake siya? To me yasa kake siyan na sata? Kai ma mai dan gashin can fito, dan yahu yahu na fito. Ka gaya mana me kai. Ina jin ka.
Na sani.
Ka sani kake siya. Suna?
Nasiru Yunusa.
Na?
Nasiru Yunusa.
Shekaru?
23.
Ina kake da zama?
Zage.
To ga kai me kai, kallo mu nan.
Eh, an bani waya ne na sai kati.
Na?
An bani waya ne na cire kuɗi a cikinta.
Ka cire kuɗi. Ka kai shekara nawa kana irin wannan abu?
Maganar gaskiya ba aiki na ba ne yanda ya kamata. Shi ma muna tsaye a bakin layin da yake dan unguwarmu ne, sai ya bani wayar da kuma na cira, ni ban ɗauki wani abu a ciki ba. Kawai na bashi wayar sai ya ci gaba da tafiya.
To hakan da daidai?
A ba daidai ba ne.
To ku zauna. Alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin duk inda ɓata gari suke a jihar Kano a tsaftace, a tabbatar da cewa a tsaftace wato wannan jiha. Muna kira ga irin waɗannan ɓata gari su sani da su 'yan fashin wayan da masu siyan kayan wayan da kuma su wayancan waɗanda ake kai musu wayoyin mutane suke musu sata a akawun. To inda a jihar Kano ne, duk wanda ya fito fa za mu yi amfani da duk abin da ya kamata na ganin cewa mun yi maganin su.
Wallahi zan iya auren Rahama Sadau, cewar Maitano. Wani fitaccen gaye a Twitter ya yi wata kitimurmura, inda yanzu haka ya yi wani posting a shafinsa na Twitter inda yake nuna ra'ayinsa kan cewa shi fa ko yanzu Rahama Sadau za ta aure shi, to wallahi a shirye yake. Ga dai posting ɗin da Maitano ya yi a Twitter, abin da ya jawo cece kuce a Twitter, especially na Arewa. Ga dai posting ɗin da ya yi. Maitano inda ya rubuta cewa "Joke apart", wato a aji wasa a gefe. Ko yanzu Sadau ta amince za ta auren, wallahi sai na aure ta. Ku yi mata addu'a kawai, ba posting hoto ba kuna zagi. We are all messing up one way or the other. Wato mu ma akwai wasu guraben da muke yin zunubi, ba wai ita Rahama Sadau kaɗai ba. Wanda bayan da ya wallafa wannan abu, daga nan kuma sai jama'a da dama suka fara cece kuce akan abu, inda Aminu ya yi masa reply da kan cewa ku nema wa yaranku uwa ta gari, kowa na laifi, amma wanda yake nuna laifinsa a fili ku ji tsoron mai yin hakan. Inda Maitanon ya mai martani da cewa oga, kana ganin ba za ta zama ta garin ba? Kana daga nan kuma Adam MB ya ce yaranka kuwa ba za su yi alfahari da ubansu ba. Shi kuma Maitano ya ce to. Sai kuma Aminatu ta ce the funniest thing is ba ita kaɗai take irin wannan shiga ba, amma wallahi duk sun bi sun ishe ta. Sai Maitano ya ce Allah ya kyauta. Inda Positive Amir ya ce ba ka ƙaunar 'ya'yan da za ka haifa kenan. Shi kuma Maitano ya ce tunda shirka take ko karuwanci. Kana daga nan Alamin Chicks ya ce Allah ya shirye ku duka. Shi kuma Maitano ya mace masa amin. Hauwa kuma ta ce ba ma za ta iya auren ka, sarai ka a inuwa. Sai Maitano ya ce wai ke dan Allah me damuwarki ne? Kana daga nan kuma M Labs ya ce wallahi baka da adalci, duk a tweet ɗin shi ba zagi a ciki sai dai manuniya, kuma tabbas manuniya zuwa ga aikin alkhairi ya halatta. Inda Mahmud Ɗakin Gari shi ma ya ce wallahi I dey with you on this, my brother, wato ina tare da kai akan wannan dan uwa. Nobody is 100 clean, wallahi babu wanda yake tsakaninsa da Allah baya zunubi 100%. Inda Rabi'u Mai Riga Jauro shi ma ya ce duk wanda kaga ya sa pic ɗinta yana zaginta shi ma ɗan iska ne wallahi. Daga nan kuma sai Jajeriyan ya ce in kun gansu tsirara ku tsine musu don tsinannu ne. Inda shi kuma Sadawud ya ce Annabi ya ce mu sama wa 'ya'yanmu uwa da uba na gari don ba su cikakkiyar tarbiyya, Allah ya sa mu dace. Inda Disambaris ya ce Allah ya maka albarka bani, you speak nothing but the truth. Sai inda Mo Yuguda ya ce ka gwada ce ma family ɗinka kana so ka auri Rahama Sadau, try it please, just to hear their response, wato ya gwada saboda ya ji meye za su ce.
To masu sauraro, kun dai ji irin rikicin da ta ɓunno kai tun daga Rahama Sadau da ta yi wannan shiga nuna tsiraicin. To lalle Rahama Sadau dai yanzu ta shiga bakin duniya, domin yanzu haka ana ta cece kuce a social media akan abubuwan da take aikatawa. To sai dai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya shirye mu gaba ɗaya ya kuma ba mu al'umma na gari. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari na yau. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.